Zuƙeƙiyar budurwa ta nemi Adam A. Zango ya yi wuf da ita. Jaruma Hadiza Gabon ta ƙaryata raɗe-raɗin mutuwarta. Wata zuƙeƙiyar budurwa ta nemi Adam A. Zango ya yi wuf da ita. Jaruma Hadiza Gabon ta ƙaryata raɗe-raɗin mutuwarta. Masu kallo, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Nishaɗi. Shiri ne da zai dinga kawo muku abubuwan da suke faruwa kama daga masana'antar fina-finai ta Kannywood da kuma shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, TikTok, X da kuma Instagram. Kafin sannan, idan wannan shine farkon shigowarka wannan shafi namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wata matashiyar budurwa son kowa ƙin wanda ya rasa ta nemi shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan Adam A. Zango da ya taimaka ya aure ta saboda son da take yi masa. Ga dai abin da wannan matashiya take cewa.
Ina ƙaunar ka kuma ina son ka, ina muradin ka, kuma ni soyayyar da nake maka ta aure nake yi, kuma na sani da yardar Allah sai na mallake ka. Ka sa ni daga cikin jerin matan da za ka aura zuwa nan gaba, saboda ni ma ina son ka kuma soyayya ta aure, kuma na rantse da Allah, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mun zama ma'aurata. Ban damu da cewa za ka iya aure na a yau ka sake ni, ko da a ce yanzu za a ɗaura min aure da kai, idan har dai na kasance matarka, na shiga jerin cikin matanka, zan yi alfahari da haka. Sannan duk rintsi duk wahala ba zan taɓa tsarewa ba, ko da a ce zan mutu babu aure, kai nake so kuma kai zan aura, kai ne muradina. Na daɗe ina jiran wannan ranan in zo in bayyana maka wace ce ne a gare ka. Ni masoyiyarka ce na gani kashi soyayya kuma na aure. Ina so mu yi aure da kai kuma mu hayayyafa, ba don komai ba saboda muradi na ne, kuma na san waye kai, sadauki ne, kana son mai son ka, kuma na sani zaka cika min wannan alkawarin. Kuma ina son kafin bayan mutuwa na in haɗa ido da ni da kai, saboda in bayyana maka cewa ina son ka, ina ƙaunar ka, zan iya komai saboda na same ka, ba don komai ba saboda kai ɗin muradina ne. Kar ka manta, ina ƙaunar ka, zan iya komai a sabida kai, ko da a ce in dai zan same ka. Don't forget, I love you, I love you, I love you. Ka sa a ranka cewa duk rintsi duba Allah sai mun haɗu. Ka sa ni a jerin matanka. Ina ƙaunar ka har gobe. Allah Ubangiji ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min wannan bawan naka, Allah kuma ka cika min burina da nake da shi a ni a kanka.
Bayyana yadda ta daɗe tana dakon soyayyar jarumi Adam A. Zango.
Na daɗe ina ta dakon soyayyarka, kuma na daɗe ina so Allah ya nuna min rana irin ta yau, saboda san da nake maka ya kai har na gagara ɓoyewa, na zo midiya ina so na faɗa, ba don komai saboda kada na ci gaba da wahala, in ci gaba da ɗaukan dakon abin da ba zai kai ni ga riba ba. Tun ina shekara 13 na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura. Ina so kar ka karya min zuciya, ka cika min wannan burina. Shi kaɗai ne nake muradi, Allah ya cika min burina a duniya. Kuma na san waye kai, mutum ne adalin mutum wanda na san cewa yana son ɗan adam da farin ciki.
A nan kuma za ku ji cewa jaruma Hadiza Gabon ta ƙaryata jita-jitar cewa wai ta riga mu gidan gaskiya.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ga fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu. Ba ma san ta inda zan fara ba. Ana ta turo wa 'yan uwana, abokanai na text cewa na mutu, an ɗauki hoto na an sa "rest in peace" akai. Ku yi haƙuri, lokaci ne, ba sauri.
Daga ƙarshe jarumar ta nemi masu yaɗa jita-jita cewa ta rasu da su sani cewa su ma fa za su mutu.
Wannan mutuwar dai rigan kowa ne. Da kai da ka je ka rubuta kawai ka ci abinci ka koshi ka sa katin 200 ka je ka rubuta ka ce na mutu, kai ma za ka mutu. Lokaci kake jira. Da kai da ka ɗauka ka fara yaɗawa ka ce eh ka tabbatar ta mutu ɗin, kai ma mutuwa za ka yi. So ba abun gaggawa ba ne ba. Duk dai duniyan nan dai mun zo, kuma haka da muka zo haka za mu tafi. But for now ina nan lafiya ga waɗanda suka damu. Kuma na gode a ina ta gani a comment section wai Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, amin. But I'm still alive. Thank you.
Wanda kuma a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. Masu kallo, ku tara a shirinmu na gaba domin jin mu da wasu sababbin labarai waɗanda suka shafi jarumai na Kannywood, jarumai na TikTok, Instagram, Facebook, X da dai sauransu.